Littafin Na Yi Da Na Sani, littafi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shin idan Ibrahim ya ji cewa ɗan uwan shi Hafiz na son Princess ɗinsa, wani mataki zai ɗauka a kansa? Ina ga da wanda ya gabata ana muka dakata, ina gode sosai. Ganin kwancin ba shi ne mafita ba, ya saka shi tashi ya nufi toilet don yin wanka. Bai fi minti 30 ba ya fito tsaf, shirya cikin riga da wando na ɗanyen boil milk color. Hular da ya saka ta yi daidai da kayan shi. Agogon shi ya ɗaura a tsakiyar hannunsa. Takalmin shi ma sun yi daidai da dressing ɗin shi. Ya yi kyau ba kaɗan ba. Fita ya yi daga ɗakin sai ƙamshi yake zubawa. A falo ya same su Aisha da Rukayya, su ma sun shirya suna ta yi wa ya Khalid magiya ya kai su gidan Anti Ummi. Ya ce shi kam ya gaji, ba zai sake fita yanzu ba sai ya huta. Yauwa, ga ma ya Hafiz nan, ya kai mu, Rukayya ta faɗa tana murmushi game da isa kusa da shi. Kada ku wahalar min da shi ɗan Allah, Hajiya ta ce tana murmushi. Ba komai Hajiya, bara na kai su kawai, cewar Hafiz. Kallon shi ya maida ga Rukayya ya ce, na za ku je? Gidan Anti Ummi, Aisha ta bashi amsa. Kina tambaya? Ya faɗa cikin zolaya. Dariya ta yi kana ta ce, dan ma ka samu an amsa maka. Adda banda tsokana, kada ya ce ba zai kai mu ba, in ji Rukayya. Kyale ta Rukayya, zan yi maganin ta ne. Gwalo Aisha ta yi masa kana suka yi sallama da su Hajiya suka fice. Har bakin gate ɗin gidan Anti Ummi ya kai su tare da tambayar su ƙarfe nawa za su komo gida. Bayan sallan isha, cewar Rukayya. Ok, ku jira ni zan zo in ɗauke ku insha Allah. Ok, mun gode yaya, sai ka zo, Rukayya ta ce da shi. Ya Hafiz, wai ni ina zaka je ne haka ka ɗau wannan wanka? Aisha ta tambaya tana dariya mara sauti. Wajen budurwata zan je. Zaro ido ta yi haɗe da faɗin, kai yaya, duka duka kwanan ka nawa da zuwa Katsina amma har ka yi budurwa? Au, sai kar na yi? A'a, ban ce ba. Ko na zo na raka ka ne, ta faɗa cikin tsokana. A'a, ba na so. Ya ji tsoro yana gudun budurwa sai ta ce, sai kuma ta yi shiru. Ta ce me? Ya tambaye ta. A'a, ba komai yaya, bar shi kawai ka gaida ta. Da sallama suka yi masa suka shige gidan Anti Ummi. Sai da suka tafa kuwa ganinsa sa'annan ya tada motar ya fice. Wani son Aisha yake ji yana ƙaruwa a ransa. Mamaki ya soma yi irin wannan so haka kuma lokaci ɗaya. Daga ƙarshe dai ya yanke shawaran an jima idan ya maida su gida zai bayyana mata sirrin zuciyarsa. Wannan kenan. Da sallama ƙunshi a bakin su suka shiga falon. Zaune suka same ta tana kallon Arewa 24 cike da murnan ganin yan uwan nata. Ta amsa sallamar. Zama suka yi game da gaishe ta. Yunƙurawa Anti Ummi za ta yi ta tashi ta ɗauko musu lemu. Sai Aisha ta ce, no Anti Ummi, dan Allah ki zaman ki, sai ka ce wasu baƙi. Murmushi ta yi game da komawa ta zauna. Sannu anti, Allah ya sauke ki lafiya, Rukayya ta faɗa tana mai tausaya wa ‘yar uwan nata. Yawa Rukayya, na gode, na gode. Suka go sun wuce kuwa? A'a, suna nan, ta ce, tunda cikin ki ya kai watan haihuwa sai kin haihu za su koma. Ya Hafiz ma ya kawo mu, Rukayya ta faɗa tana ta kallon ta. Allah sarki gwaggo, to shine kuma ya Hafiz ɗin bai shigo ba? Maybe sai idan ya zo ɗaukar mu anjima zai shigo, in ji Aisha. Ok, Allah ya kai mu, cewar Anti Ummi. Bayan sun sha lemun da Aisha ta ɗauko musu suka shiga hirarsu ta yan uwa cike da farin ciki. Karfe 8:30 na dare ya Hafiz ya zo ɗaukar su Aisha. Har cikin gidan ya shigo suka gaisa da Ummi da kuma mijinta wanda dawowar shi daga masallaci kenan. Har bakin mota Ummi da mai gidanta suka raka su Rukayya. Sallama suka yi musu sa'annan suka wuce. A mota sai fira suke abunsu har suka isa gida. Godiya suka yi masa suka wuce cikin gida. Ɗakin Hajiya suka shiga don faɗa mata cewa sun dawo. Daga nan suka nufi ɗakin su, kasancewar sun yi sallan su ta isha a gidan Anti Ummi kuma sun ci abinci, ya sa wanka kawai ya rage musu su kwanta.
Kwanciyar Aisha ke da wuya, wayar ta ɗau ruri tana neman agaji. Ganin ya Hafiz ne ya sa ta yin mamakin ganin ba su daɗe da rabuwa ba. Ɗagawa ta yi tare da yin sallama. Amsawa ya yi sannan ya ce, "Don Allah Aisha, Lipton nake so ki dafa mini." Ba musu ta amsa masa da to. Cikin mintuna kaɗan ta haɗa masa Lipton ɗin ta kai ta ɗaki, ta dawo ta saka hijab ɗinta har ƙasa, kana ta nufi side ɗin da yake. Cikin muryanta mai daɗin sauraro ta yi sallama. Amsawa ya yi game da tashi daga kwancen da yake. "Ya gashi," ta faɗa game da ajiye kwaf ɗin. "Yauwa ƙanwata, na gode," ya ce da ita yana yi mata murmushi. "Ba komai," ya ce, "sai da safe." "Okay, good night, thanks a lot." Har ta kai bakin ƙofa za ta fita ta ji ya ce, "Aisha." Cak ta tsaya tare da juyawa tana kallon shi. Ta furta, "Na'am yaya, ya dai?" Tsintar kansa ya yi da kasa faɗa mata, sai kawai ya ce, "Ba komai, kai dai yaya mu yi ‘yar gaskiya," ta ce da shi cike da tsokana tana dariya ƙasa-ƙasa. Murmushi ya yi mata wanda sai da har sai da haƙorin shi suka bayyana, sannan ya furta, "Ba komai, kiran sunanki kawai na yi. Ka ji daɗi, ka ji ya fi na budurwanka daɗi ko?" Bata jira me zai ce ba ta fice daga ɗakin tana dariya. Ko da ta shiga ɗakin Ruƙayya har ta yi bacci, hijab ɗinta ta cire kana ta haye kan gado tare da kwanciya. Bata yi minti 5 da kwanciya ba sai ga kiran ya Hafiz ya shigo wayarta. Cike da mamakin kiran tun ɗazu suka rabu ta ce, "Lafiya dai?" "Lafiya lau Aisha." "To ya aka yi ne?" Ta sake tambayar shi. Shiru ya yi bai ce komai ba har sai da ta ƙara nanata masa tambayar. Ajiyar zuciya ya sauke cikin murya mai kama da raɗa ya fara magana. "Aisha, tunaninki ya hana ni sukuni. Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa miki, amma ko ni ban san lokacin da sonki da ƙaunarki suka kanene mini zuciya da gangar jikina ba. Don Allah Aisha, kada ki ce a'a, wallahi ina son ki fiye da tunaninki." Tun da ya fara magana Aisha ta rasa tantance wani yanayi take ciki ne, shin me ke shirin faruwa da ita ne? "Baki ce komai ba Aisha, don Allah ki karɓi soyayya ta please ƙanwata," ya faɗa cikin maraice murya. Maganar da ya yi ce ta maido da ita daga gajeren tunanin da ta afka ciki. Nan ma shiru ta yi bata ce da shi komai ba. "Please, ke nake sauraro, ki ce wani abu mana." Ita ma ta rasa ma me za ta ce masa. A haƙiƙanin gaskiya tana matuƙar son ya Ibrahim, ba ta jin za ta iya juya masa baya. To me ya Ibrahim yake nufi? To me ya Ibrahim ya fi ya Hafiz ne? Kyau ko kwarjini, barkwanci ko kyawawan ɗabi'u, halayya, ko ɗaya bai fi shi ba. Shi ma ya cika duk abin da za a so shi. Sa'annan shi ma ai duk ɗan uwanki ne. Wani ɓangaren na zuciyarta yana bayyana mata hakan. A Aisha, kada ki yaka, kada ki yarda ki aikata abin da zai sa ki yi da na sani a nan gaba. Kin ga dai duk ɗan uwanki ne, kada ki zama silar wargajewar wannan zumuncin. Kada ki manta fa tun kina ƙaramar ki Ibrahim ke son ki, ko mafi yawancin ƴan uwa duk sun san da hakan. Ɗayan sashen na zuciyarta ya furta da ita. Jin shirun da ta yi ne yayi yawa ya saka shi cewa, "Aisha, ko kin yi bacci ne?" Ajiyar numfashi ta yi sannan murya can ƙasa ta ce, "A'a." "To don Allah ki ce wani abu please," ya ce da ita game da langwabar da kanshi kamar tana ganin shi. Tsintar kanta ta yi da ɗaukar shawarar da zuciyarta ta farko ta bata. A haƙiƙanin gaskiya tana son Ibrahim, kuma ba za ta iya ƙin amincewa ya Hafiz ba. Allah zaɓa mana abin da ya fi alkhairi a rayuwarmu baki ɗaya. Abin da ta ce da shi kenan ta kashe wayarta. "Amin," ya faɗa yana mai aza wayar akan ƙirjin shi. Ta fi minti 10 ko motsin kirki ta kasa yi. Jin alamar shigowar text a wayarta ya ba ta damar motsawa ta duba. Lambar ya Hafiz ce. Buɗewa ta yi ta fara karantawa. "Aisha, lokaci ɗaya soyayyarki da ƙaunarki sun shiga zuciyata. Ba na jin zan iya rayuwa da wata ‘ya da idan ba ke ba. Aisha, I love you very much, Aisha. Good night. Murmushi ta yi wanda ita kanta bata san dalilin yinsa ba. Addu'a ta yi ta kwanta cike da tunani kala-kala a ranta. Wannan kenan. Kiran sallan asalatu ne ya tada ta daga baccin da take yi. Rukayya da ke gefenta ta tada ta dan ta yi sallah. Sa'annan ta nufi bayi dan ta ɗauro alwala. Bata jima ba ta fito, rakatan alfajari ta fara, kana ta yi sallan asuba. Bayan ta kammala azkar ɗinta ta koma bacci, kasancewar yau Asabar ce babu school. To, wannan kenan tushen labari. Kai tsaye mu je da za a ba da shi. Malam Muhammadu Bello ɗan asalin garin Katsina ne. Yana da mata biyu, haihuwar shi takwas, amma uku ne a raye, biyar sun rasu. Hajiya Zulaiha ita ce matar shi ta farko, kuma shi ne babban ɗan Malam Muhammadu mai suna Auwal. Hajiya Saratu ita ce matar shi ta biyu, yaranta uku, but biyu ne a raye, masu suna Hafsa da Fatima, waɗanda suke kira da Binta. Kawunan iyalan Malam Muhammadu a haɗe suke sam, baka gane wannan yaron wane ne ko kuma wannan ba na wane ne ba. Alhamdulillah, duka yaran sun samu kyakkyawan tarbiyya ga iyayensu. Allah ya mishi yawancin kwana har sai da ya aurar da yaransa kaf. Sa'annan bayan wasu shekaru Allah ya masa cikawa sakamakon wani matsanancin ciwon ciki da ya yi fama da shi na kwana ɗaya. Sosai mutuwar ta ratsa mutane da dama, ba ma kamar iyalan shi. Haka matan suka yi ta gaba suka gama, yaransu na kula da su. Shekaran malam 5 da rasuwa, Allah ya yi wa Hajiya Saratu cikawa. Sosai Hajiya Zulaiha ta ji mutuwar abokiyar zamanta. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Alhaji Awwal Muhammad shine mahaifinsu Aisha, matar shi ɗaya da yara huɗu. Ya Kale shine na farko, sa'annan Anti Ummi, sai Aisha da autarsu Rukayya. Wannan kenan. Wane ne Ibrahim? Ibrahim ɗa ne ga Goggo Fatima Binta da Alhaji Aminu. Yaransu huɗu, Anti Sumayya da Anti Sharifa, sai ya Ibrahim, sa'annan autarsu Khadija. Ibrahim yaro ne mai nutsuwa da sanin ya kamata. Shi ba fari ba kuma ba baƙi ba, yana da tsawo daidai gwargwado, komai nashi ya yi daidai da shi. Shekarunsa ba za su wuce 28 zuwa da 9 ba. Ya yi karatun shi na boko da na addini. Wane ne Hafiz? Hafiz ɗa ne ga Goggo Hafsatu da Mansur da Dr. Mansur. Su biyar ne ga mahaifinsu. Ya Umar shine babba, sai Anti Yabi, Balkisu, Ahmad, sai autansu Hafiz. Hafiz da Ibrahim ba sa da wani dogon bambanci, domin kuwa kusan kamanninsu ɗaya ne. Idan mutum bai sani ba zai zata 'yan biyu ne. Hakan ma halayensu sun yi kama da na juna, shekarunsu ɗaya. Don haka mahaifiyar Ibrahim da mamar Hafiz uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mahaifin Aisha kuma da na su Hafiz da Ibrahim babansu ɗaya. Watan Malam Muhammadu Bello. Wannan kenan. Yanzu za mu dawo labari kai tsaye, back to labari. Bayan kwana 2 tafiya suke cikin nutsuwa, kowannen su riƙe da handbag ɗin shi a hannu. A ƙarƙashin wata bishiya suka zauna, kasancewar malamin da zai yi musu lecture yanzu bai samu damar zuwa ba. Yauwa, wai ina 'yan samarinki ne Aisha? Lubi ta tambaya. Suna nan lafiya ƙalau, ta ba ta amsa. Kin ce duk 'yan uwanki ne, to wai ya kike da su ne? Kin ganki Lubi, akwai ki da tambaya, sai ka ce 'yar jarida. Sam karanta medical lab bai dace da ke ba, ya kamata ki koma ki karanti jarida kawai. Dariya Lubi ta yi sannan ta ce, na dai ji, faɗa min please. Ok, Lubabatu na, Aisha ta faɗa tana dariya. Dan zaki bani labari sai kin ɓata min suna, Lubi ta ce da ita. Dariya kawai ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Au, ki maida ni abin dariya kenan. A'a, ki yi haƙuri ranki ya daɗe.
Gyara ki sha labari yadda nake da su ya Hafiz da ya Ibrahim. Ok, ina jinki Lubi. Ina jinki, in ji Lubi. Zaman jakarta ta gyara kana ta fara magana. Malam Muhammadu Bello ɗan asalin garin Katsina ne. Ta kwashe duka labari asalinsu ta ba wa Lubi, sannan ta ɗaura da cewa don haka kin ga mahaifiyar Ibrahim da mahaifiyar Hafiz uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Babanmu da kuma iyayen su Hafiz da Ibrahim mahaifinsu ɗaya. Ajiyar zuciya Lubi ta sauke tare da faɗin, ashe zumunci ce ba ta wasa ba. Sosai ma kuwa, cewar Aisha. To, Hajiya Zulaiha tana raye? Lubi ta tambaya. A'a, shekaran ta ɗaya kenan da rasuwa. Ayya, Allah ya gafarta musu baki ɗaya, ya sa aljanna ce makomarsu. Amin ya rabbi, Aisha ta amsa da shi. To me yasa ba za ki ba Hafiz haƙuri ba, tunda ya Ibrahim ya fara shi ya fara son ki, har wasu daga cikin danginku sun sani? Wallahi Lubi, dukansu ina son su ne. Don haka ban san wanda zan zaɓa ba a cikinsu ba. Turƙa shi, ai kuwa dole ki zaɓi ɗaya tun kafin ki fara haɗa su faɗa, tunda kowa tarihi ban taɓa jin inda mace ɗaya ta auri namiji biyu ba kuma a lokaci ɗaya ba. Kin fa san so faɗan banza ne. Dariya Aisha ta yi game da faɗin Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya kyauta, Lubi ta faɗa cike da mamakin ƙawarta. Amin amin, ta furta. Yaushe ma za ki yi birthday? Lubi ta tambaye ta tana kallon Aisha. Ban sani ba, Aisha ta faɗa tana hararanta. Dan Allah ba zan faɗa ba tunda har kin manta. Haba ƙawalli ta, ki yi haƙuri please ki faɗa mini. On 25 next month. Ok, na gode. Allah ya kai mu. Amma shekara nawa kenan? Wallahi Lubi kin bone da tambaye tambaye. Murmushi Lubi ta yi haɗe da furta, sorry da kamar dai ba za ta faɗa mata ba, sai dai ta ce mata shekara 20 daidai. Masha Allah, ashe za mu cashe sosai ma kuwa, in ji Aisha. To ai kenan, ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode sosai.